Wasu mutane ban san da me zan kira su ba wallahi, musamman ma a wannan Najeriya ne. Na fito na yi bayani akan cewa ya kamata kowa ya samu katin zaɓen shi saboda ya je ya zaɓi shugaban da ya cancanta. Mutane sun fito kuma su ce, wasu na ce ba za mu yi zaɓen ba, wai muka yi zaɓen wai ana kwashewa kotu, wai a'a, ga baki ɗayan su babu nagari a cikin su da dai sauransu. To kada fito takara mu zaɓe ka. Dan Allah ka sai form na shugaban kasa ka fito takara mu zaɓe ka, kai nagarin. Idan babu nagari a cikin su, kuna so mu bar kasan babu shugaba ne ko menene? Ni ka wasu mutane, dan Allah, wani irin tunani me yake sa su yi tunanin nan ne? Me suke ci suke wannan tunanin? Idan ka kalli mutum, wallahi zaka ɗauka mutum ne mai kamala da hankali, sai in ya buɗe bakin shi sai gane cewa ashe yana kashe kanshi ne kafin ya buɗe bakin shi ya magana. Subhanallahi, wai ba za ka yi zaɓen ba. Ni abun yana ban mamaki wallahi. Kana so a roƙe ka ne? To dan Allah dan Annabi, in roƙon ne ma zan roƙe ka, dan Allah dan Annabi ka yanka katin zaɓen ka je kai zaɓe. Irin ku fa su ne matsalolin Najeriya. Da yawa da yawan ku kun kai kashi 75 cikin 100 na mutanen Najeriya wanda kuke cewa ba za a yi zaɓen ba. Kuma wayannan ku ne kuke saka ya zama cewa kwashe zaɓe ko a kotu ko a wani abu ya zama mai sauƙi. Kai tunanin a ce shugaban kasa ne mutane miliyan 150 suka zaɓe shi, zai iya cin amana su? Ko tuma mutane miliyan 150 fa shi kaɗai. Ha ba mu daina wannan abun mara. Amma mutane miliyan 8 suka zaɓe su, sannan kuma a cikin wannan miliyan 8, miliyan 6 an ba su 5,000 ne da shinkafa. Da ta ma ba za a zuba dai abin da yake so ba. Kun karɓi kuɗin shi ne kafin kuka zaɓe shi. To ta ya idan yawo ba zai fashe wannan kuɗin shi ba? Dan Allah mu dan Annabi, dan Allah mu dinga yin tunani kafin mu faɗi magana. Ni ban san wani irin kai da gaske ne arewacin Najeriya su ne matsalolin Najeriya. Wallahi tallahi yanzu na yadda. Kai dai kawai bar wasa, nemi ilimi yalla bai.